Ye?
Eh, saboda karamci.
Allah.
Sarkin Kano Muhammadu Inuwa wani irin mutum ne mai ban mamaki a cikin sha'anin rayuwa ta sa. Bai da 'ya'ya da yawa. Bai tara iyali irin sauran 'yan uwansa ba. Zaka so sai ka ga ai an ce ƙillatul iyali adi ya sa raina duniya.
Sosai kuwa.
So sai ka kamar ba wata wahala a kansa. Amman Sarkin Kano Muhammadu Inuwa bai tanaji wani abu saboda iyalinsa ba.
Allah. Shi ma irin dan uwansa ne?
Irin dan uwansa ne.
Sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Eh wallahi, ba wani Babu, ba wannan tunanin Allah kawai su kama Allah.
Ba abin da ya baro baya. Ye?
Wancan zaman ne maka labarin yadda suka zauna da Malam Haya na Galadima.
Eh, sosai kuwa.
Wannan zama yana da ban mamaki da ban sha'awa. Saboda yadda Malam Haya Allah ya masa baiwa da buɗi. Shi kansa Malam Haya ai wato wani abu ne Allah ya masa shi na karama. Mahaifinsa ya samu wani malami. Ya gaya masa wata magana a kansa. Ya ce wannan kai mu wannan sannan kuma ka haifi ɗanka ya bi wani, ai sai dai a bi shi.
Ye?
Aka haifi Malam Yahaya ya taso da wata irin hiba ta baiwa, yana cin mutanen da ban sani ba. Ko in Allah ya sa mun kai ƙarshen wannan tsarin, ko filin zai ba da dama a yi magana akan ba'alin malamai, wanda ina ga su ma malaman ba za ma su gaza 100 wanda nake son in yi magana a kansu irin gwanintar da suka yi wa Kano da gudunmuwar da suka bata ba. Haka attajirai. Kai ni har shakiyan gari ma ina son wannan fili inda dama in an zo, saboda abin ne da aka ce abin da Allah ya wa Kano baiwa da shi. To a ji wa'annan mutanen yaya suke, yaya wannan fannoni da suka karanta ilimi yake, attajiransu ya suke, ya suke hulɗoɗi da mutanen da suke hulɗa da su. Saka kuma har shakiyan garin su ma ina son wannan fili ya ba da dama a yi magana akan irin wa'annan wanda kowanne sai dai ko a takaita, amma a raina ina jin kamar kowanne ina son in magana kamar na mutum 100 100 a kai.
Yawwa, yawwa.
Daga kafuwar Kano a zamanin mulkin haɓe har zuwa zamanin mulkin Fulani, wanda za a ɗan tsakura ne.
Na'am.
Domin baiwar da Allah ya Kano a hakan sha'anin ilimi ba ta wasa ba ce. To Sarkin Kano Muhammadu Inuwa yana cin wanda suka ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske da sawa mutane laluba hanji wajen motsa su don neman ilimin. Sai kai karatu ka ƙare, amma darajar ka ta zamanto tana cin al'amura da suke ke habaya, mana ɓoyayyu.
Sosai. Sosai kuwa.
To ganin yadda yawa Malam Yahaya ya jawo ɗaliban ilimi da yawa sun zage dantse wajen neman ilimin na haƙiƙa a wurin malaman haƙiƙa.
Allahu akbar.
Kuma Kano ta samu cida ta fuskar wannan gudunmuwa da Sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya bayar.
Shi me yawan Malam Yahaya ne?
Ai tare ya zauna da shi, yana malaminsa na hakimi kuma yana malaminsa na ilimi. Da kuma baiwar ba babu ba shi Malam Yahaya na Galadima. Kuma baiwar Malam Yahaya na Galadima a sha'anin ilimi ta fi rana bayyana. Mu'assaransa kaf babu irinsa. Sai ka duba irin rubuce-rubucensa, ka ji irin yadda yake yin gwada adabi na Arabiya, ka ji yadda yake tasrifin kalmomi, al'amura masu tsauri a cikin abin da ya shafi ilimin Arabiya, alolinta. Malam Yahaya ya zama mutamakin jiddan akan wa'annan abubuwa, ma'ana matabbaci akan wannan tsarin. Abin da yasa Allah bai sa sunansa ya zamanto ya fi haka bayyana ba, daga cikin sirrin abin shine ya rasu kafin Sarkin Kano Muhammadu Inuwa yi sarki.
Allahu akbar.
Sai ya rasu. Amma ta inda za ka gane Sarkin Kano Muhammadu Inuwa mai albarka ne, mai mutunci ne, mai karamci ne, sai da ya sa sunan Malam Yahaya a cikin 'ya'yansa.
Allah.
Da ike kuma dan Allah ya yi. Sarkin Kano Inuwa ya sa Yahaya.
Duk da 'ya'yansa ba yawa ne da su ba, na yi maka bayani, amma a yau ba mai matsala wani abu na sarauta a gidan sarkin Kano Inuwa irin shi. Ina ga yanzu shi ne ɗan Lawan a yanzu a Kano.
Hakimin Gwale.
Hakimin Gwale. To kaga Yi.
A sosai kuwa. Yahaya Inuwa.
Ya to ba ai shi ne.
Yahaya Inuwa Abbas.
Kwarai kuwa. To ai dan malam Yahaya sa masa sunan.
To shi hakimin Gwale.
Shi ƙwarai kuwa, dan malam Yahaya sa masa wannan suna.
Ikon Allah.
Eh, dan malam Yahaya sa masa suna. Ai in ka duba za ka ga ba suna ne nasu na gidansu ba.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A 'ya'yan Maje Karofi ba na jin akwai Haya. 'Ya'yan Maje Nasara ba na jin akwai Haya.
Sosai kuwa.
'Ya'yan sarkin Kano Alhaji ba na jin akwai Haya. 'Ya'yan sarkin Kano Usman haka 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 dai, har sai shi sarkin Kano Muhammadu Inuwa shi ne wannan tsari, ya kawo wannan suna ya sa wa ɗansa da ya haifa a cikinsa. Wannan abin abu ne da bai kamata a ce an mance shi ko kuma an ƙyale shi ta fuskar saraki, irin yadda yake mutunta ilimi, musamman irin yadda shi sarkin Kano Muhammadu Inuwa yi wa malamai ba, ya mutunta su, ya karrama su, ya za su a jika, bai yi kuma komai tare da su ba. Sannan na ji kamar za ka yi magana.
Yawwa, tambaya nake so, Allah ya Shi malam, shi mai martaba sarkin Kano Muhammadu Inuwa, shi dan boko ne?
To bismillah. Wato akwai wata magana da muka yi da wani yayana, ya ce ba mu haɗu da shi ba ne. A baya na kawo wata magana a kan sarkin Kano sa Muhammadu kan maganar zancen karatunsa, musamman nizamiya na boko wanda aka kawo. To ya ce ya sama min wani hinge, ma'ana wata gaba da yake kallon ya kamata in saurare ta kuma in yi da ita. A iya sani na ban san yayi boko ba. To amma Amma shi wannan yaya nawa, lallai na samu karamci cikakke da gare shi akan wa'annan al'amura.
Sarkin Kano Muhammadu. Allah.
Shi ne Alhaji Shehu El Yakubu. Allah ƙara masa lafiya, ya ƙara masa mutunci da karamci. Mun yi wannan magana da shi, to amma ba mu zauna da shi ballantana yayin bayanin fuskar da shi sarkin Kano sa Muhammadu ya samu wancan tsari da da na kore ba.
Na'am.
Amma kuma yanayi yana nuna in gazgata bayanin da ya mun tun kan in yi, saboda faƙi da shi ila yudi.
Sosai kuwa.
In ba ka da abba da za ka bari.
Sosai kuwa.
Yanayin da sarkin Kano sa Muhammadu ya yi tsare-tsarensa, lallai akwai wani abu na taɓa alli tsakaninsa da abin da ya shafi wa'annan mutane da suka zo suka zauna suka yi mulkin mallaka a nan.
Na'am.
To kuma shi sarkin Kano Muhammadu Inuwa, duk da yana gaba da sarkin Kano Sunusi, za ka ga komai tare suka yi. Da haka idan an bincika za a iya samun wannan bayanin na karatun boko a wajensa, wanda ba tabbatarwa nake yi a filin nan ba a yanzu, saboda ban zo ban yi tunanin wannan tambayar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma a bincike na su ɗin du ban samu wata bayani akan lamarinsu ba, tare da akwai a gaba da su kamar Galadiman Kano Abdulkadir, wanda shi Galadi sarkin Kano Inuwa ya gaje shi a Galadima.
Sosai kuwa.
To kaga ya zo su ne farkon 'yan boko da aka fara yi mutum 11 a 1911 a gidan ɗan Hausa.
Na'am.
To kaga shi ɗan boko ne.
Sosai kuwa.
Kai tsaye an samu wannan da shi da sarkin Haɗeja Haruna, su ɗan iya sarkin Haɗeja, sarkin Zazzawa wannan Aminu da sauransu, duk kaga wa'annan suna cin wa'annan wanda da Malam Sa'adu dan Malam dan Liman Zubairu, duk suna cin wa'annan mutane 11 da suka yi wannan karatu.
Na'am.
To amma babu bayanin sarkin Kano Halifa a wannan, babu bayanin kuma shi sarkin Kano Muhammadu Inuwa a wannan lokacin, bayan ma ma'ana wa'annan din sun tabbatar da suna gaba da su.
Sosai kuwa.
Yawwa.
Allah ya mala. Shi sarkin Kano Muhammadu Inuwa ana da ɗan wani yanki ne na yanayin rayuwarsa tun yana da ƙananan shekaru.
Ai ran nan ma na fara maka bayani. Shi bayi da zauta ta sarauta.
Tun da ya taso. Ba mai zafin sarauta ba ne.
Ba mai zautar sarauta ba ne.
Eh.
To almajircinsa ya fi nauyi.
Ya danne masa komai a cikin zuciyarsa.
Na.
To akwai wani abu da kuma ya fi komai bani sha'awa da shi.
Yawa, yawa.
Wancan zaman mun fara magana cewa Turaki Muhammadu ya yi masa alhairi, ya ga kayansa, bai ga cewa ya kamata ya taɓa kayan nan ba saboda amana. Na ce ya biyo dare ya zo da asuba, ya shi Turaki Muhammad ya shimfiɗa buzu, saboda shi ma Allah ya masa baiwar ilimi tare da yana ɗan sarki, yana ba da karatu. Ya zo da duku-duku ya same shi. Turaki, ina ranki ne Turaki, lafiya kake tafiya?
Sosai kuwa.
Ya ce ai wani abu ne na buɗe guri kaza, sai na ga kaza. Shi to ba Turaki, har sai an yi wannan kuma in wani abu ya kama sai wani ya ji. Saboda karamci.
Ana sanar da su.
Ana sanar da su, Amma ba a waiwaye su an ce aje ko a ɗebo ko a babu.
An bar mai ne. An bar mai ne don asiri ya rufu.
A rufu.